Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni musamman a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, inda a nan kan fa an damar za wasanni a shekara ta 2024, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana cikin jerin ƙungiyoyi da za su murzale da a ranar Laraba a yayin da za ta kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca. A gefe guda akwai wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Atletico Madrid za ta murza da Girona, wato ƙungiyar da ke fafutukan saman teburi tare da Real Madrid, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona muke dakon karawanta da Las Palmas a ranar Alhamis a daidai wannan lokaci. Za mu dubi karawar Real Madrid da wato Mallorca kafin mu dubi karawar Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a daidai wannan lokaci. Yayin da daga bisani ko za mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a daidai wannan gabar a cikin wannan tattauna insha Allahu. Akwai rahotanni daga Manchester United inda take shirin cefarar da Jadon Sancho, akwai rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan ɗan wasan ta na tsakiya Conor Gallagher, akwai rahotanni daga Arsenal inda take zawarcin ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Muna ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ita ma dai a kasuwar musanyar 'yan wasa da ma raunin ɗaya daga cikin mashahuran 'yan wasan ta a daidai wannan gabar. Har ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG wanda ita ma ta tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa a halin yanzu, tunda tuni aka buɗe kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai baki ɗaya insha Allahu a cikin wannan tattaunawa, amma kafin mu je ko ina dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga Nura Wailare. Gaskiya Nura ya riƙe wuta, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya ma lalibe ni a waya bai same ni ba ya kai sau nawa. Daga baya kira ni muka tattauna da shi kuma ya jefo mana data kamar yadda ya saba. Kwarai da gaske muna godiya da gudunmawar Kanura a daidai wannan lokaci. Allah kuma ya ƙara arziki ya ƙara ƙwarin gwiwa ka ci gaba da turo data kamar yadda ka saba. Ku turo data fa ina gaya muku billahi labi. Ku turo data, ku turo data, ku turo data, ku bi sahun su Nura. Ku turo data. Yan sabon shekara a shiga ba ma son ɓata lokaci, ba ma son ɗaga kafa. Ba ma so a dinga ɗaga kafa akan totir, kowa ya ɗora kafansa akan totir, mu je mu ci gaba da wuta kawai. Ba wani sauran ɓata lokaci insha Allahu. Ku turo data, ku turo data, ku turo data. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya daidai wannan lokaci, mu dangana cikin tattaunawar a daidai wannan gabar inda za mu faru daga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. A saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, kamar yadda ka sani, kafin hutun da aka tafi na ɗan tsakaitaccen wato lokaci a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, Real Madrid ta kasance a saman wannan teburi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ta yi ɓarin maki a karawanta, inda Madrid ta ɗare saman wannan teburi na gasar cin kofin La Liga. Real Madrid mai riƙe da kambun gasar cin kofin La Liga, ko ce mai riƙe da kambun saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a halin yanzu, tana nan a matakin saman teburin gasar, kuma nasarar da ta samu na doke Alaves da kiɗe ta mai ban haushi, wanda ɗan wasan ta na gaba ko ce ɗan wasan ta na baya yanzu Lucas Vazquez shine ya dasa wannan ƙwallo da ka Real Madrid ta kwashi cikakken maki uku a wannan wasa. Ya tabbatar da cewar Madrid ta tafi wannan hutu tana saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, inda a halin yanzu take dakon dawowa fagen daga a gasar ta cin kofin La Liga, kuma take fatan fara shekara ta 2024 da kafan dama a wannan gasa a daidai wannan lokaci. Tawagar 'yan wasan Real Madrid tabbas kafin wannan hutu sun taka rawar gani, kamar yadda gaji suna saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, kuma a daidai wannan lokaci sun lashe rukuninsu a gasar cin kofin zakaru, inda hakan ya tabbatar maka da irin rawar da ƙungiyar taka a wannan kaka, inda take fafutukan neman lashe wannan gasa na cin kofin La Liga karo na 36 a tarihi. Tabbas Real Madrid ta taka rawa a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a wannan kakar, kuma hakan shine ba da tabbacin cewa Carlo Ancelotti an sabunta masa kontraginsa kafin ma a shiga shekara ta 2024. Real Madrid kamar da na faɗa za ta yi fatan ci gaba da tafiya akan wannan mataki domin ganin cewar ta ci gaba da lashe wasanni ta kuma fara shekara ta 2024 akan wato matakin da ya dace. Real Madrid a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga a wasannin ta 18 da ta murza ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Carlo Ancelotti, duk da raunukan 'yan wasa da ƙungiyar ta fuskanta, duk da ƙalubale ta fuskanta daga sassa daban-daban, amma duk da haka ta kwashi maki kuma ta samu nasarar lashe wasanni 14 cikin wannan wasanni 18 ɗin, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Ta yi canjaras guda uku inda ta sha kashi a wasa guda ɗaya tilo a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Real Madrid a wannan kakar wasanni tara ba a zira mata ƙwallo ba a raga a gasar cin kofin La Liga, wanda ya kasance ƙungiyar ta fi kowa ƙarancin ƙwallo a raganta a daidai wannan lokaci, inda ta lashe wasanninta guda 10 a cikin 11 da suka gabata a filin wasa na Santiago Bernabeu, kuma biyar ɗinta da suka gabata gaba ɗaya wannan filin wasa Ta lashe su kaf. Real Madrid a wannan kakar yanzu ta fafata wasanni 17 kenan ba a doke ta ba. Shi yasa dole idan ka ɗauki wannan lissafi ga baki ɗaya ka haɗa shi duka a wuri guda, ka kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, sai dai kawai ka tausaya musu, saboda suna nan suna shirin tunkarin ƙungiyar da za ta doke su ne kawai a wannan gasa, a wannan wasa da za su fafata, domin ganin cewar ta kwashi maki uku a daidai wannan lokaci. Jude Bellingham a murmure yake kuma a shirye yake domin tunkarin wannan wasa, kuma tuni mai horas da 'yan wasan Real Madrid Carlo Ancelotti ya ba da tabbacin cewar jerin 'yan wasansa mutum uku, ɗan wasa Dani Carvajal, ɗan wasa Arda Güler da kuma Vinicius Junior sun shirya tunkarin wannan wasa, inda ya bayyana cewar sun dawo. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewar Eduardo Camavinga, Real Madrid tana sa ran zai shirya domin tunkarin karawarta a mako mai zuwa a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti ya yi ƙarin bayani dangane da raunin ɗan wasa Arda Güler, Vinicius Junior da kuma Dani Carvajal, inda ya bada tabbacin cewar ɗan wasa Dani Carvajal a shirye domin fara murza leda a wannan wasa, inda ya bayyana cewar Vinicius Junior fa a daidai wannan lokaci sai sun ƙara bincikan lamarin ɗan wasan kafin a tabbatar da mintunan da zai murza, yayin da mai horaswa Carlo Ancelotti, kamar yadda muga Real Madrid suke dako kan raunin ɗan wasa Arda Güler, ya bayyana cewar idan har ɗan wasan ya ga yana da daman da zai iya murza wasu 'yan mintuna a wannan wasa, zai ba shi dama ya murza, amma idan ya ga babu dama to zai bari sai a mako mai zuwa kafin kuma ya lissafin ganin yadda zai fito da wasu 'yan mintuna wa ɗan wasan ya murza leda a daidai wannan lokaci. Na san anan ne za su samu takun saƙa da mutane da dama magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Gaskiya da dama za su ji takaicin wannan furuci nasa, da dama za su nuna rashin jin daɗinsa saboda suna son Arda Güler murza wannan wasa. To bari dai mu gani, amma dai ina tunanin a wannan karin ba zai irin abin da ya a wancan karo ba, lokacin da ɗan wasan ya murmure aka kusa bashi lokacin taka wasa ya zo sake samun wani sabon rauni. Ina tunanin yanzu kan Arda Güler za a bashi dama ya murza wasansa na farko, musamman ma yanzu da rahotanni suka yi ta kai kawo na cewar Carlo Ancelotti da Mario Madrid ɗin gabaki ɗaya na lissafin gabatar da wannan dan wasa a gaban magoya bayan Real Madrid a wato filin wasa na Santiago Bernabeu, wanda a wannan kakar Madrid tana ƙoƙari a wannan filin wasa. Idan dai har Madrid ya zama da cewa an shiga matakin minti 60 70 tana da ƙwallo biyu ko uku a raga tana kan gaba, Arda Güler zai shiga wannan wasa. Gaskiya shine abin da nake tunani a daidai wannan lokaci, amma dai bari mu ga yadda wasan zai kasance. Aurelien Tchouameni, kamar yadda bayanai suka fito, ya tabbatar da cewa sun riga sun kulle yarjejeniya da Carlo Ancelotti cewa zai cike gurbin tsaron ba a cikin tawagar Real Madrid, kuma a cikin jerin 'yan wasa da Carlo Ancelotti lissafa wanda za su iya buga gurbin tsaron baya ta tsakiya har da Aurelien Tchouameni da ma Dani Carvajal. Abin da ya bani mamaki, Nacho Fernandez da kuma Antonio Rudiger duka suna cikin wannan lissafi. Dai za mu jira mu ga 'yan wasa guda biyu za su fara murzale da a wannan gurbi na tsaron baya ta tsakiya wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca. Kafin mu bar birnin Madrid, dole ne mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine har yanzu yana nan yana ƙara jaddada maka cewar fa idan har kana fama da wata cuta kowane iri ne, kawai ka dangana wannan shago ka gaya musu damuwanka, kuma insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za a ceto ka kuma a baka magungunan da ake da su domin ganin cewar ka murmure saboda nagartan waɗannan magunguna. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin nan na Mi Anuma, inda ya jaddada maka cewar maganin Mi Aniu magani ne mai matuƙar amfani tare da tasiri wajen ganin ya kama maka sauƙi dangane da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko kuma matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, ciwon ido, tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka wannan magani na Mi'anu da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi, tabbas magani ne wanda idan har ka mallake shi zaka ji daɗin sa kamar yadda waɗanda suka amfani da wannan magani suka tabbatar. Kazalika ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin na Red Lion wanda magani ne na ƙarfin maza, shi ma idan har ka mallake shi tabbas zaka ji daɗin sa saboda nagartansa da kuma tasirinsa a daidai wannan lokaci. Maganin Red Lion magani ne na maza kamar yadda kaji. Kawai ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033733112 domin ganin cewar ka jaddada musu damuwarka kuma sun baka maganin da kake buƙata domin ganin cewar ka murmure. Kai ba ma waɗannan cututtuka da na lissafo ba, kowane irin cuta kake fama da shi, musamman yanzu da ake lokacin sanyi, akwai cutar sikila, akwai cututtuka irin su wanda ake yi na asiri, su wani sammu ko a sama hannu, duka wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine na nan. Har ma cutar kansa wanda mafi akasari ma bayanai sun tabbatar da cewa babu maganin sa asibiti, amma wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya jaddada cewa akwai wannan magani a hannunsa wanda idan ka gwada tabbas Zaka ji daɗin sa kuma kai ma zaka gaya wani ya zo siya. Kazalika akwai cutar nan na sikila, shi ma kamar da na faɗa, cutar basir kowane iri ne, mai tsiro ne, ɗan kar, kowane irin cuta ne kawai. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, jaddada musu damuwarka. Zaka sha mamakin abin da zai je zo insha Allahu da yaddan Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci ko mun gama da Madrid. Ina ga na dai ga wasu rahotanni da suke cewar tun Julian Alvarez yana River Plate ne Madrid take zawarcinsa, amma ba ta samu nasarar ɗaukansa ba saboda ta ce masa sai ya jira. Shi kuma ɗan wasan ba shi da shirin jira domin ganin cewar ƙofa ta buɗe da za ta iya ɗaukan, saboda a wannan lokaci 'yan wasan da take da su wanda ba daga nahiyar Turai ba suna da yawa, sai ta cire wasu ta sallame su kafin ta samu nasarar cefano ɗan wasa Julian Alvarez. Ɗan wasan ya tafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. To, ka dai ji bayanin yadda ke. Ashe sun hango abin da muke gani yanzu tun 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 tun, ashe shi Julian Alvarez din kenan. Amma dai Kylian Mbappe ne yanzu hankalin Madrid ke kansa. Za mu jira mu ga al'amarin dan wasan yadda zai kasance tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City wanda take da mallakin sa halin yanzu. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Tunda muna Madrid kan mu je Barcelona mana kawai. Ita ma ashirin da take na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas a ranar Laraba, mu ce a ranar Alhamis. Bayanai sun tabbatar da cewar gabatar da dan wasa Victor Roque da ƙungiyar ta shirya a ranar Laraba an sauya wannan lissafi, inda bayanai suka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona yanzu hankalin ta ya karkata ne ga gabatar da dan wasa Victor Roque a ranar Juma'a 5 ga watan Janairu shekara ta 2024, kamar yadda bayanai suka nuna. Dan wasa Victor Roque, kamar yadda ka sani, sabon dan wasa ne da Barcelona ta kawo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Paranaense, wanda hakan ya tabbatar da cewar dan wasan tabbas yana buƙatar a gabatar da shi wa magoya baya tare da manema labarai su masa dukkan tambayoyin da za su masa, domin ganin cewar ya ci gaba da atisaye tare da tunkaran wasanni tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Victor Roque dan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona rahotanni suka bayyana cewar daga zaran fa ƙungiyar ta kammala cefano, ko ce daga zaran ƙungiyar ta kammala yin rajista wannan dan wasa Victor Roque, hankalinta zai karkata ne gabaki ɗaya ga cefano dan wasan tsakiya a daidai wannan lokaci. Bayan wannan rahoto sai ga rahoton da ya fito dangane da dan wasa Alex Garcia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. Kamar yadda ka sani, Alex Garcia dan wasa ne wanda bayanai sun dan kwana biyu suna kai kawo a kansa, inda ake alakanta shi da suka sheka zuwa Barcelona. Bayanan a wannan karo sun bayyana cewa Alex Garcia dan wasa ne wanda Barcelona ta bayyana cewa kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa euro miliyan 12 ne, ba euro miliyan 20 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ta bayyana ba. Tunda ai takaddun gaba bayanan gabaki ɗaya suna nuna hukumar gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ne. Idan har zaka sai dan wasa a ƙasar Sifaniya, hukumar gasar La Liga zaka je ka ce ga kuɗinka, sai dai kawai a kira ƙungiyar ka a ce fa an biya kuɗin wani ya tafi ƙungiyar in yana son zuwa, shikenan. Abin da suke kenan, ba da ƙungiya zaka yi magana ba, kawai je ka ofishin gasar La Liga ka biya kuɗin fasa, sai dai kawai su ji asalansa. Shi yasa ake ɗibga kuɗin wani lokaci, saboda sai an tuntuɓi ƙungiya kafin a samu salewarta a rage kuɗin, kafin kuma a biya wannan kuɗi domin ganin cewar an ɗauki ɗan wasan da ake buƙatar ɗauka. Amma dai Alex Garcia shine ɗan wasan da bisa ga dukkan alamu Barcelona hankalinta zai karkata a kansa daga zaran ta kammala ɗaukan ɗan wasa Victor Roque, wanda zai rantaba kan kontraginsa ya zama mallakin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. Amma duk da haka mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Girona na lissafin cewar fa yana ji a jikinsa babu inda Alex Garcia za shi, inda ya bayyana cewar dan wasan idan har ya bar ƙungiyar ta Girona tabbas hakan zai ba shi haushi, duba da cewar yana da lissafi sosai akan wannan dan wasa a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Har yanzu a Barcelona, dangane da makomar mai horaswa Xavi Hernandez, bayanai sun bayyana cewar a halin yanzu makomar Xavi Hernandez tana ƙasa tana dabo, amma makomansa gabaki ɗayan za ta ta'allaka ne akan rawar da Barcelona za ta taka daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa. Sakamakon wasanni ne zai tabbatar da shin Xavi Hernandez ina za shi a cikin togar Barcelona, Xavi Hernandez menene makomarsa a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda rahotanni suka nuna. Za mu jira mu ga al'amarin Xavi Hernandez, gasar cin kofin La Liga, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, gasar cin kofin Spanish Super Cup da Copa del Rey, kamar yadda ya faɗa Barcelona su ne gasannin da za ta fita nema a daidai wannan lokaci. Kafin mu ci gaba ko dole ne mu ma mu dangana jihar Kano mu koma domin ganin cewar mun dangana shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci. Shagon wato Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci ya dawo domin ganin cewar ya jaddada maka ka dangana wannan shago a ko ina kake a faɗin duniya, ko ka lalube su akan lambar wayanka, akan lambar wayansu da zaka gani a daidai wannan lokaci.
Shagon Alhaji na Allah AV Investment, kamar yadda ka sani, shago ne wanda ya kware wajen kama ka bayanai dangane da al'amarin da ya shafi maganan kaya. Kaya kowane iri kake buƙata na sanyawa, in dai sutura ne, kawai je ka shagon Alhaji na Allah AB Investment a gidan Zita IBB Way a kantin Kwari a jihar Kano. Shagon Alhaji na Allah AB Investment shago ne wanda ke dilan kayan sanyawa irin su shadda, atamfa, leshi, kampala, a baya ko kuma yadi, kowane iri kake buƙata, kawai jika shagon Alhaji na Allah AB Investment, insha Allah zaka sha mamakin abin da zaka gani. Shago ne wanda ke dilan kaya kamar yadda ka sani a ko ina kake a faɗin duniya. Kana bukatan kaya, sari ne zaka ko kai ne wanda zaka saka, a ko ina kake a faɗin duniya. Kana ƙasar Niger ne, ƙasar Ghana ne, ƙasar Kamaru, Najeriya ne, ko a wace jiha kake a Najeriya, kai ko ina kake a faɗin duniya, ba ma a Najeriya ba. Kawai ka dangana wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment Nigeria Limited ka mallaki waɗannan kaya da kake buƙata. Za ka iya laliban wannan shago kamar yadda kake gani akan lambobin wayansu 09035418151 ko kuma 09121226724 ko kuma 09070760182. A ko'ina kake a faɗin duniya, lalube su akan wannan lambar waya da na lissafa maka, inda idan ka lalube su, kowane irin kaya kake buƙata a ko'ina kake a faɗin duniya, ba za ka ji kunya ba. Tabbas za ka ji daɗin abin da za ka mallaka daga wannan shago saboda nagartan kayansu tare da tasiri da kuma kyan kayansu da suke da shi a daidai wannan lokaci idan har ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment Nigeria Limited. Tunda muna ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne, mu koma Barcelona mu makale a cikin ƙungiyar. Bayanan da ke fitowa daga Barcelona sun bayyana cewa da yiwuwar Robert Lewandowski za a sallame shi a ƙarshen kakar wasa mai zuwa saboda shekarunsa sun riga sun ja. Na goyi bayan wannan 100%. Makomar Ronald Araujo shi ma tana ƙasa tana dabo, saboda dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich za ta ƙara riƙe wuta a ƙarshen kakar wasa ta bana domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance tsakanin ɓangarorin guda biyu. Frenkie de Jong ɗan wasa ne shi ma wanda manema labarai suka yi masa tambayoyi a kwanakin baya bayan nan, ya bayyana cewar da yiwuwar kofarsa a buɗe take domin ganin cewar ya nemi wani sabon ƙalubale a tarihinsa na murza leda. Amma kamar da na faɗa faifan bidiyon mu na ƙarshe, ya ƙara jaddada cewar har yanzu hankalinsa a kwance yake, har yanzu yana jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda bayanan da suka fito daga ƙungiyar ta Barcelona suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da waɗannan jerin 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Victor Roque da ɗan wasa wato Frenkie de Jong da ma mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Xavi Hernandez da Robert Lewandowski baki ɗaya. Mu tsallake Barcelona ko a daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Tunda mun gama da Spaniya, mu da Ingila kawai, sai mu ban kwana baki ɗaya da ƙasar Faransa. A filin wasan Old Trafford, Manchester United, an bayyana cewa tattaunawa ta riga da ta fara gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ta Borussia Dortmund da Manchester United kan ɗan wasa Jadon Sancho. Bayanan sun tabbatar da cewa Jadon Sancho tuni ya riga ya sa halewa wannan yarjejeniya ta gudana, inda ƙungiyar ta Borussia Dortmund lissafin da yanzu ya ta'allaka ne akan yadda za ta zuba kuɗi domin ganin cewa ta ce fano Sancho a matsayin aro ya koma ƙungiyar ya ƙara murza mata leda. Rahotanni daga kowane sassa sun bayyana cewar Manchester United da Borussia Dortmund nan ba da jima ba ake sa ran cewar wannan yarjejeniya zai kulla a tsakaninsu, kuma Sancho kafin ƙarshen wannan mako ma ake tunanin zai dangana ƙasar Jamus domin haɗewa tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ɗin a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka sani, Sancho akwai takun saƙa mai kyau tsakaninsa da mai horaswa Erik ten Hag, inda bayanai suka tabbatar da cewar hakan ne sa dan wasan ake shirin cefanar da shi a matsayin aro Borussia Dortmund zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, kafin ƙungiyar ta Manchester United ta san yadda za ta yi da wannan dan wasa Jadon Sancho a daidai wannan lokaci. A daidai lokacin da United take shirin ba da aron Jadon Sancho, sai ga bayanan da suka fito daga majiya mai tushe na cewar kontragin dan wasa Victor Serge Reguilon, dan wasa ne wanda kamar da ka sani Manchester United ta cefano shi a matsayin aro daga Tottenham. To yanzu an bayyana cewa United ta sa igiya ko ce ta sa almakashi ta yanka wannan igiyan kontragi da dan wasa Sergio Reguilon yake da shi a Manchester United, inda yanzu zai koma ƙungiyar da take da mallakin sa Tottenham. Bayanan sun nuna cewar yarjejeniya ne wanda aka kulla tsakanin Sergio Reguilon, Manchester United da ƙungiyar Tottenham, inda dan wasa yake buƙatar ƙarin lokacin murza leda saboda tun bayan dawowar Luke Shaw dan wasan baya samun isasshen lokacin murza wasa. Shikenan ya koma inda ya fito, inda ya kan bai gamsar da shi ba. A Tottenham din ma yana kullo ne, babu abin da yake je cin suka da zaman sa abinci kawai shikenan.
Har yanzu a Manchester United, tun daga shi Tyrell Malacia yana shirin dawowa a watan Janairu tare da Casemiro, Lisandro Martinez da Harry Maguire baki ɗaya jagora wato shugaban tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din halin yanzu. Victor Lindelof shi ma ɗan wasa ne wanda rahotanni sun bayyana cewa United ta yi amfani da daman da take da shi a cikin kontraginsa na ɗaukan damanta na ƙara masa kontragin shekara guda. An bayyana cewar Victor Lindelof kontraginsa zai kasance a filin wasa na Old Trafford har zuwa shekara ta 2025 kamar yadda rahotannin suka nuna. Dan wasa wato Victor Lindelof, kamar yadda ka sani, yana nan shi ma yana gwagwarmaya a ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar ta Manchester United, duba da cewar ƙungiyar fa halin yanzu lissafin ta ya ta'allaka ne ga baki ɗin da za ta inganta tawaga a daidai wannan lokaci. A yunkurin da take na inganta tawaga, an bayyana cewar akwai tattauna da ta gudana tsakanin Manchester United da jami'in ɗan wasa Timo Werner na ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Amma sai dai an bayyana cewa United bata tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig dangane da wannan ɗan wasa ba. Fitaccen masani akan kasuwar musanyar 'yan wasa Fabrizio Romano ya bayyana cewa wannan tattauna ta gudana kuma za a yi dakon abin da ƙungiyar ta Manchester United za ta yi daga yanzu zuwa ƙarshen kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Bayanan sun nuna cewa Manchester United dai ba ta da shirin kashe makudan kuɗaɗe a watan Janairu domin ta cefano ɗan wasa na gaba a daidai wannan lokaci, amma tana da lissafin watakila kashe wasu 'yan kuɗaɗe domin ganin cewa ta karɓo wani ɗan wasa daga wani ɓangare a daidai wannan lokaci. Ƙasar Jamus a nan ne United ta fi mai da hankali sosai, don an bayyana cewa tana lissafin Thomas Muller na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, wannan tsohon, da kuma Eric Maxim Choupo-Moting duka na ƙungiyar ta Bayern Munich. An bayyana cewa 'yan wasan guda biyu suna cikin lissafin Manchester United domin ganin sun tunkari kasuwar ta musanyar 'yan wasa sun cefano ɗaya daga cikin su ko da akalla na aro ne zuwa ƙarshen kakar wasa. Ku manta da wannan kasuwan ƙasar Jamus ɗin da Allah. Me wani Thomas Muller kuma? Me Choupo-Moting? Me Timo Werner? Werner me ma a Chelsea? Mu tsallake Manchester United, ko da ke muna nan har yanzu tun da Sir Jim Ratcliffe ya kai ziyara na musamman filin wasa na Old Trafford, an shiga tattauna tsakaninsa da mahukunta. Kamar da na gaya muku dama, zai ka ziyara filin wasa na Old Trafford dan zai tattauna da Erik ten Hag, zai kuma ji bayanai dangane da tattaunawar Dave Brailsford da ƙungiyar ta Manchester United mahukuntan ta halin yanzu. To ya zo an yi wannan tattauna da shi, bari mu jira mu ga bayanan da za su fito a kwanakin baya bayan har yanzu ma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bata sa hale wannan wato yarjejeniya da aka kulla ba. Dole ne sai ya ɗauki tsawon makonni 8 kafin ya zama na cewar a hukumance Sir Jim Ratcliffe ya mallaki wannan kashi 25 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ta Manchester United. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kuma dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, inda aka bayyana cewar ƙungiyar ta Arsenal ma dai har yanzu ba za ta kasance tare da 'yan wasan ta mutum biyu, Takehiro Tomiyasu da ɗan wasa Muhammad Elneny, a wasan da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila ba. Bayanan su nuna cewar dan wasa Takehiro Tomiyasu ya bi tawagar kasarsa ta Japan don su dangana murza gasannin cin kofin nahiyar Asiya. Muhammad Elneny ya bi abokin murza ledansa na ƙasar Masar Muhammad Salah, sun tafi ƙasar Masar murza leda wa ƙungiyar ƙwallon ta ƙasar Masar a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Kaji bayanin inda ya fito. Dukansu 'yan wasan guda biyu ba sa nan. Tomiyasu da shi karan kansa Muhammad Elneny an bayyana cewar ba sa nan, inda rahotanni suka nuna cewar Muhammad Elneny dan wasa ne wanda ka iya barin ƙungiyar ta Arsenal, inda aka bayyana cewar Trabzonspor tare da Besiktas jerin ƙungiyar guda biyu ne wanda ke shirin yin tayi domin ganin cewar sun biya kuɗi su ɗauki ɗan wasa Muhammad Elneny su raba ƙungiyar ta Arsenal da kaya a daidai wannan lokaci. Har yanzu Arsenal, an bayyana cewar ƙungiyar ta Arsenal, Mikel Arteta mai horas da ita ya bayyana aniyarsa karar a fili da cewar yana buƙatar ɗan wasa Curtis Jones na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Jones ɗin ya zura ƙwallo jiya ba. To kaji yanzu Arteta yana buƙatar sa, amma za su sayar kuwa? Bana tunanin Jurgen Klopp zai yadda ya rabu da wannan Curtis Jones ɗin ga maka. Gaskiya zai wuya, amma wani abin kasan al'amarin ƙwallo kuɗi ne. In kuna da kuɗi aka ce ga kuɗin fansa an ku kawo, ba wanda ya saya na ku. Kawai shi ne. Amma dai bari mu gani abin da Jurgen Klopp zai yi tare da shi wannan dan wasa Curtis Jones, abin da za su yanke. Amma rahotannin sun nuna cewar Arsenal ta tuntuɓi Liverpool domin ganin cewar ta ce fanar da dan wasa Curtis Jones a daidai wannan lokaci ya dangana ƙungiyar ta Arsenal ya ci gaba da murza mata leda, kamar yadda rahotannin suka nuna a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga rahotanni daga Liverpool, za mu jira mu ga rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da za su ci gaba da kai kawo dangane da waɗannan jerin 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Akwai furucin da mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya dangane da Kevin De Bruyne. Amma dai gaskiya to Ni dai ban ga wannan bayani daga wata majiya mai tushe ba, amma na ga abin ya burge ni, shi yasa kawai na ɗauke shi ko a raha ne ma faɗa. Yanda idan abin ya tabbata shi kenan an riga mun faɗa dama. Ya bayyana cewar Kevin De Bruyne ɗan wasa ne wanda ya fara atisaye yanzu, ya fara girgijewa domin ganin cewar ya dawo fagen daga. Ƙasar Ingila kuma ta fara girgiza gaba ɗaya kamar yadda ya bayyana. Wanda kusan haka ne gaskiya. Ai Kevin De Bruyne yana da hatsari, ka sani. Mun sani duka, ka san hatsarinsa. Shi yasa nake tunanin yanzu tunda suka fara ajiye wannan ƙwallo kashi 82 cikin 100 suna taɓa ƙwallo sau 900 da wani abu, in De Bruyne ya dawo sai ya kenan. Bari dai mu jira mu ga dawowarsa a hukumance, amma dawowa kan ya dawo, kawai lokacin wasa ne rage yanzu, a hankali a hankali ya samu a jikinsa, idan ya samu kuma shikenan. Halan na dawowa mutuwa ya zo kenan, za su fara kashe mutane kamar yadda suka saba. Za mu jira mu ga Kevin De Bruyne dawowansa a daidai wannan lokaci inda dan wasa yake ci gaba da atisayen murmurewa domin ganin cewar ya tunkari wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai lokacin da wasannin za su ci gaba da ɗaukan ɗumi a daidai wannan lokaci. Har yanzu a ƙungiyar ta Manchester City mu raba kafa tunda su ne masu kuɗi, kuɗin mai, City da PSG. An bayyana cewar Nasir Al-Khelaifi mutum ne wanda yake lissafin ɗan wasa Xavi Simons zai dawo ƙungiyar ta PSG daga zaran zaman sa aro ya karkare RB Leipzig a ƙarshen kakar wasa ta bana. Rahotannin sun bayyana cewar ƙungiyar ta PSG ba za ta ƙara tsawaita wannan zaman sa na aro RB Leipzig ba, ana sa ran zai dawo, kuma Nasir Al-Khelaifi yana lissafin zai shiga cikin togar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ya ci gaba da murza leda. A daidai lokacin da rahotanni suka ƙaryata zawarcin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG take wa Kalvin Phillips na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Bayanai sun ce Kalvin Phillips ɗan wasa ne wanda ko kaɗan ƙungiyar ta PSG ba ta kallonsa, inda bayanai suka nuna cewar ƙungiyar ta PSG ba ta da lissafin cefanin wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Duk da rahotanni sun nuna cewar mai horoswa Luis Enrique ya bayyana cewar yana buƙatar ɗan wasan tsakiya aƙalla mutum ɗaya wanda zai shigo ya tallafa masa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu zuwa ƙarshen kakar wasa. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Na gaji. Billahi lazi na gaji. Ina ga mu tsaya nan kawai ma ci gaba gobe. Kwarai da gaske mu jira mu ga wasan da Madrid za ta murza kafin mu zo mu shari dangane da wasan Barcelona a yanda ake shirin murza wasanni a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Kawai shikenan. Mu jira mu gani, mu haƙura haka. Ai mun yi ƙoƙari, babu ƙungiyar da mu je ba. Mun shiga ko'ina da ko'ina, mun fito duk wani lungu da saƙo gaba ɗaya. Mun ji Chelsea kuwa? Kamar mun manta Chelsea na ba. Mun manta ba to. Mauricio Pochettino mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, bayanai sun tabbatar da cewa yana nan yana ƙara riƙe wuta domin ganin cewa an ba da sabon kontragi wa ɗan wasa Conor Gallagher. Rahotanni sun bayyana cewar Conor Gallagher ɗan wasa ne da ƙungiyar ta Chelsea mai horar da ita Pochettino yake ganin muhimmancinsa, shi yasa yake ci gaba da dagewa na cewar ƙungiyar ta wato Chelsea tana matuƙar buƙatar ɗan wasa Conor Gallagher ya zo ya ci gaba da murza mata leda a daidai wannan lokaci. Duk da cewar akwai jerin kungiyoyi da suke zawarcin wannan dan wasa, amma Pochettino ya riƙe wuta na cewar fa wannan dan wasa wato dan wasa Conor Gallagher a daidai wannan gabar muhimmancin sa yafi ƙarfin a fitar da shi a cefanar, shi yasa yake dagewa mahukunta su bashi wannan kontragi. Kuma shi mai horaswa ne dama ya kamata a ce ya san da haka, shi yasa ko da akalan cefano 'yan wasa da cefanar da su baya hannun sai tabbatar musu da gaskiya ya gaya musu. Idan har aka bar shi tafi, idan abu ya faru zai gaya musu ai dama ya faɗa. An bayyana cewar mai horaswa Mauricio Pochettino mai horaswa ne wanda yake buƙatar gina ƙungiyarsa akan 'yan wasan ƙasar Ingila, musamman Reece James, musamman ɗan wasa Conor Gallagher, wanda mutum biyu ne wanda yake so su kasance 'yan wasa guda biyu manya a cikin wannan toga da za su ci gaba da jagorantar 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea kamar yadda bayanan suka nuna. Za mu jira mu ga al'amarin ƙungiyar ta Chelsea ƙarƙashin Pochettino yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai bayanai da ke fitowa daga Chelsea sun tabbatar da cewar Carney Chukwuemeka tare da ɗan wasa Chilwell duka sun da cikakken atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. 'Yan wasan guda biyu za su bi sahun Romeo Lavia wanda har ya da ya kuma da kuma Christopher Nkunku wanda shi kam yana nan yana ci gaba da yin ƙoƙarin sa domin ganin cewa ya samu cikakken lafiyar murza wasanni a kowane ƙarshen mako ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dawowar Chilwell yana da matuƙar amfani, amma tun bayan tafiyarsa ai wannan mai gashin Cucurella yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. To bari dai mu gani. Ina ga yanzu ka sai in je huta ai ko billahi ladhi na kaci. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, da fatan za mu ci gaba da subscribing a wannan channel domin ci gaba da bibiyan al'amuran da ya shafi maganin wannan shafi. Ina godiya a kodayaushe 100% da rawar da kuke takawa da duk wani guduma da kuke bayarwa, muna godiya 100%. Sai an jima.